رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bayan mun yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan littafi na diwani, to za mu yi dai addu'a cikin littafin Shehu Ibrahim na addu'o'i, amma cikin istigasa da ya da bismillah. Za mu ja basmala gaba ɗaya sirrin ta kafa 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 بسم الإله أشكر المريدات وأرتدي بفضله المزيدات. سألته أن يتف المريدات من جوده ما أعجز الأديدات من العلوم ومن الأرزاق فضلا ومن محاسن الأخلاق. أسأله بالله والرحمن وبالمهيمن وبالمنان لا تجتنا وغيره في الأمر، فلا أروم منة للغير. إني عبيد للغني الوالي، أرجوه لي وكل من يوالي. هو العزيز غيره ذليل، وهو الكريم الواهب الجميل. أروم للآباء كل يسري، ولتكفهم يا رب كل أزري. لا ضرهم فكر ولا يسلط عليهم الأعداء يا من يقصد. رفعتهم فضلا بذكرك العظيم، وأغنهم طرا بفضلك العميم. حميتهم عن ذكر كل غيرك، فاملأ قلوبهم بكل سرك. ملئهم الديار والأموال، ونجهم وآتهم أنفالا. أقم وجوههم لدينك القويم، ومد فيهم بفضلك الجسيم. نلهم وزدهم بقدر صدقك كل مريد وبقدر شوقك. إني أريد منك بل تعلم، إني أريد بعد بل وترحم. لك ومنك ثم فيك كل ما طلبته وأنت تؤتي الحكما. ورجوت أنني رجعت منك بكل ما سألته إليك.
حسن خواتم الأولى والونا وآتنا ما فات الأولين، يا من يجيب دعوة المضطر فلكشف ما مسنا من ضر، مصليا على النبي المصطفى وآله مسلما مشرفا. Alhamdulillah. Shehu Ibrahim ko ina shine Qur'ani aka shiga yi wa nasa baitocin bayan an yi wa mai Qur'anin. Saboda haka yake cewa bismillah ilahi, wato ita basmala ce yake fara waƙewa ba ɗin, sai ce bismillah ilahi, da sunan Allah, ashkurul murida, ina godewa murida mai nufi. Allah shine mai nufi, fa'alun lima yuridu, kaga sunan Allah ne. Ina godewa mai nufin nan. Wa artaji min fadlihi almazida, wa artaji almazida, kullum ina neman ƙari a dinga tila min daga ina? Min fadlihi, daga falalarsa. Shehu yana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mutum ya sanyi a addu'a, kada mutum ya tsaya daga addu'a. Yake ga sai da Aisha, ko da kwa gishirin miya ne, wai ka wadata da komai ka ce ai kai yanzu ka daina, a ka ci gaba da addu'a ko da gishirin miya ne, in aka so sai ya tsinki. Eh, to kullum falala Allah, muna roƙon Allah falala, Allah ya ƙaro mana falalarsa. Sa'altuhu ayyuti fal murida, ina roƙonsa an yi tifa, yayi gara, yayi gara ga muridi, bawa shi ma muridi, ai shi bawa Allah yake muradi, shi kuma Allah abin da ya so yake muradi. Kai kana da muridi ne ga Allah, eh, kai muridi Allah kake nufi, shi kuma Allah abin da ya nufi shi ke yiwuwa. Fa'alul lima yuridi kenan. Eh, gara ga wannan muridi. Min judihi ma ajazal adida, min judihi, daga baya bayan Allah, baiwar Allah. Guda nawa kake so shehu? Kamar da me da me da me da me da me? Yace a'a, ma a ajazal adida, ya kaji mubaɗi, abin da zai gajiyar da lissafi shine ma a ajazal adida, abin da zai gajiyar da lissafawa. Kamar me? Min al-ulumi wa min al-arzaqi fadlan wa min mahasinil akhlaqi. Min al-ulumi, ilmai, ba min al-ilmi ba fa, min al-ulumi. Allah ya ba mu ilmai, ilmai muke roƙa, in ji Shehu Ibrahim. Wa min al-arzaqi, ba rizqu ba, arzaq, dukkanin arzika, duk abin da yake arziki ne, Shehu ya ce Allah ya mana. Duk abin da yake da sunan arziki, ba wai kuɗi kurin ba. A wala ga ta malam, kana magana kuɗi suna arzikin, in kuɗin suna cikin arzikin to da su, lafiya da ita, ilimin da shi, wada ya farin ciki, murna, ya da duka min al arzaki. Fadalan wa min mahasin al akhlaqi, ballantana ma da kuma wato arzuka falalan dan falala, wa min mahasin al akhlaqi, da kuma kyawawan ɗabi'u. A same ka kullum kana ɗabbaka ɗabi'ar manzon Allah, wa innaka la ala khuluqin azim, ɗabi'ar manzon Allah, hasin al akhlaq kenan. Eh, as'aluhu billahi warrahmani, as'aluhu, ina roƙon Allah, billahi, dan Allah, ina roƙon Allah dan Allah, Allah dan Allah, Allah. Shi za a cikin mawaƙan mu na akwai wanda kake ganin bai je makaranta ba kuma ya zama mai fice a waƙa, har yanzu ba kamo shi ba. Shata da ya zo ta zai ciro man Gombe, ce yake Allah dan Allah, Allah, Allah ji kan ciro man Gombe. Zaka ji Allah dan shi Allah, an haɗa shi da Allah. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, kuna roƙon Allah da Allah, kuna roƙon Allah da Allah, wal arhama, kuma kuna roƙo ma da zumunci. Eh, an gane ai. To gaji dai. Eh, ko wata ul arhama, saboda mansubiya ce, ku ji tsoron zumunta. Eh, as'alu billahi, ina roƙon Allah da Allah, war rahmani, da ar-rahman. Wato ai bismillah yake gaya ma, tunda ya ce bismillahir rahmanir rahim, to Allah din da ar-rahman, ita rahman ma'auni ne na rahama na fa'alan gamammiya. Shine can inda shi bara yake ishe cewa Law ya'lamul insanu marrahmanu ya qaishu ba zahikan insanu. Law ya'lamul insanu marrahmanu, da ɗan adam ya san meye rahamanu, da sharrori ma in ya gani na ɓacin rai raba gora da alewa zai ta warka jami. Ko matsala ka gani da sai kai ta murna, da ka san fassarar ofishin nan na rahamanu. Allah ya ji kan Shehu Mahmudu Salga, yace da shehu ya tashi kirari ga mutanen Kano, cewa ahlu Kano jazahumur rahamanu. Mahmudu Salga a jin kunne na yace kaga sunan nan da Shehu Ibrahim ya faɗa Ar-Rahman ɗin nan, kuma sai ya daɗa ƙara mun wata magana kuma ni ɗin kuma ta Shehu Barhama Job, shi ma ya faɗa a wata lacca ta sa ƙofar mata lokacin yana raye, ya zo yake cewa cikin littattafan shehu babu wani littafi da shehu da ya shi kawai bai sake duba shi ko ta'adili ba irin Ruhul Adab, irin Ruhul Adab. To kaga a cikin Ruhul Adab sai kawo Rahamanu ɗin, an gane, law ya alamul insanu mar rahamanu, da ɗan adam ya san me rahamanu. To Shehu Mahmud Sale kuma yace da shehu yace ahlu Kano jazahumur rahamanu, wannan rahamanu ɗin yace mutum ne zai zo Kano yana dako ya zama muluniya, zai zo yana kasa goro a baka ya zama muluniya, duk wanda ya shigo ya zama ɗanta. In ka ji wani yana bako ne wannan, a'a, bakon safe ne dai kawai yake bakon yamma gori. A bakon safe ne kawai yake bakon yamma gori, ya samu gurin zama. Da safe karo shikenan, kaga ne ma ya zo kana nuna masa kai dan gari ne, da an daga jijiya ka sai ka fita. To saboda haka Arrahmanu ne. To shine yake cewa as'aluhu billahi wa rahmani, ina roƙon Allah da Allah da Rahmanu, wa bil muhaimini, ina roƙonsa da sunan nan muhaimin, matattarin asirin masanin asirin bayi. Muhaimin, an ce muhaimin abin da yake birnin tarayya sha kundum shine muhaimin. Wa bil mannani, ina roƙon Allah da almannanu. Wannan Shehu Ibrahim yana mana ishara ne da Alqur'ani, wato walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biya. Shi yasa duk addu'o'in Shehu radiyallahu ta'ala na ko ina ba mu daga ma ko ina kaga shehu yana addu'a yana koma walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ma'ana ku roƙi, tunda ya ce sunayen nasa ne, kyawawan sunayen nasa ne, in za ku kwankwasa ku roƙi Allah da waɗannan sunayen. Ga sunayen nan da yawa na Allah, da abu da kake nema ɗauki kwankwasa da shi. To kaga shi ya faɗi muhaimi, ya faɗi mannan, mannan mai yawan baiwa kenan. Allah ya mana baiwa. La tajzuna hawa ghairihi fil umri, bana buƙatuwa zuwa wani Allah a rayuwa gaba ɗaya. In buƙatu gurin wani Allah sai dai a zahiri kurum, amma hakikatan Allah nake nema. Amma bata hana kuma ka lukusa gaban mai masila ba. Kar ka ji an ce shehu ya ce ba shi da buƙatuwa zuwa wani Allah, ka je gurin ubangidanka ka ce kaza kazan kaza, in ka isa ka koran, ba ka isa kai abin da Allah ba koya maka ba. Ladabi ne, kau dabara haɗa shi da gociya. Bayan ka yi iza kafa, har iza kafa aka ce ka yi, da iza baka, har da iza haka. An gane yayi. Yau abin da ake nufi hakikatan, ai annabi ya ce iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billahi. To amma hakan bata hana mazala ce waye zai lamunce min kaza ni kuma lamunce masa kaza ba. Ai ka shajin haka a cikin hadisi. An gane yayi. Kowa zai je imin aiki kaza na lamunce masa aljanna. In baka san ko ina ba dai ka san a hazabu da ya cewa zai je ya jiyo min labaran kafiran nan, ko ba haka ba? Da ƙarshe aka tura Huzaifa, ba ma'aikaci ba ne, ai ya san Allah. Saboda kada mutum ya ɗauko irin tauhidin su wancan himaru gaba ɗaya, tauhidin ma ya je ya zunguro Allah zai faɗan da Allah gaba ɗaya yanzu ya haukace kamar buri ya sha giya, yadda ki gaba da ki baya. In gaya ma yanzu ba shi da a cikin zamanin fitina. Allah ya kiyaye. Wai tauhidi can aka tafi, shi kuma Allah da zarar zaka rena annaba tauhidi, to tuna ma haka bana yin ka gaba ɗaya, bana yin ka. Yawa, saboda haka ko da za ku koya mutum tauhidi, wajibi ne sai an nuna masa girman manzo Allah. Annabi ba Allah bane, annabi ba dan Allah bane. Wa ma waladar rahman fa wa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Ai ga Jibril faɗa to alaihi din Alaihi salatu llahi
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
إذا قلت عبد الله سيد خلقه لتنسب له ما شئت لا تقتدي الكبرى.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا
إلى الذكر والهدي.
La tashnaha wa ghairihi, bana bukatuwa zuwa wani Allah fil umr a rayuwa, fala arumu minnatan, bana burin wata baiwa lil gairi da wani. An gane yayi, ko da wani ya baka zai kaddara to Allah ne, amma kuma ya ba kyauta tukunci. Kaji manzo Allah sai na Usman ya kawo masa dukiya za ta biya, ke ce ma darra Usman ba adal yau, to amma ta akai da Allah? A'a, sai ka koma gurin masu masanan Allah. Annabi shine masanin Allah. Sai ka ja goya sai na Usmanu ya dukiyar kowa bata wadatar da ni ba irin sai da Khadija, wani gurin ka jaje irin sai na Abubakar. Na'am, haka da haka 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 haka. Saboda haka akwai dole sai ka san fannin nan guda biyu. Tsuntsu bai taba tashi da fufuke ɗaya ba. Yawa, hakikan nan da shari'a, hakikatan Allah, amma mazahir ga halitta nan, ga wani nan, ga wani nan, wani baki, wani fari, wani ja, wani mai kaza, wani mai kaza, duka waɗannan mazahir ne, kuma da su ake rayuwa. Na'am, minnatan ligairi inni ubaidul lil gani wali, ni ƙaramin bawa ne ga wadataccen nan. Kaga sunan Allah ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Maiduguri na koma ya laga wata, ko ban je bane, ban je bane, ban je dan ga bane. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ce to in ka je ila Allah zaka je, ba ila Allah ba, warshi kenan. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ghani hamid in yasha yudhibukum, wa in yaso ma sai tafiyar da ku, wa ya da kalkin jadi ya zo da sabo. Wa yanzu idan Allah ya so gaba ɗaya sai kowa ya tashi hu ya ce a kawo sababbi kuma masu girma, ba wai an haihu ba. Allah kiyaye ko Allah ya ce ba mai wannan, ba mai tsageranci. Antumul fuqara, ba wanda ya sai ce ya wadata ba ruwansa da Allah. Antumul fuqara, ku talakawa ne fitik, ila Allah, zuwa ga Allah. Wallahu, Allah huwal ghaniyyu, shine wadatacce, alhamida, abun godiya. In ya sha, idan kuka daga kai za ku yi tsageranci, in ya so yuzhibukum, sai tafiyar da ku. Wa ya tafi kalkin jadid, ya zo da wasu. Yanzu mai kajin gidan gona in ya so ya zuba, in ya ga dama ba sai da su yau shi ba ma da ka sabon zubi. To Allah ya kiyaye dai, Allah ba zai hakan ba, amma dai yana faɗa mana girman sa ne. To Shehu Ibrahim ya roki Allah daga niyu, kaga ka kiraran tashi kenan, yace lalle ni ne wadatacce, to gashi nan ni wadatar. To Allah mu ma ko kuwa Allah zawiya da yan zawiya, Allah da masu bibiyan mu, masu mana kyakkyawan fatan nan, masu jin daɗi da abubuwan da Allah haddasu ko a kusa ko a nesa. Algani inni ubaidul gani wali, Allah mai jibantar lamari, arjuhu li, Allah ina buƙatar dukiya da falala gare ni, wa kulli man yuwali, da wanda yace nawa ne shi, shau mu naka ne, wanda ya jibinci lamari na barhama kenan. Huwal azizu ghayruhu dhalilu. Huwal azizu, Allah shine azizu, gagarare, mabuwayin sarki. Ghayruhu, wani Allah, zalilu, kaskantacce ne. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Ghayruhu zalilu. Wa huwa al-karimu, Allah shine mai karamci, alwahibu, mai baiwa, aljamilu, kyakkyawan sarki. Allah kyakkyawa ne. Allahu jamilun. Karka zo musulunci da kazanta, mun sha wannan bayani. Lokaci nake kalla, lokaci nake kalla. Arumu lil ahbabi kullu yusri, ba wani ka'idi jagora da yake zazzaga wa masoyansa addu'a addu'a irin Shehu Ibrahim.
وجاز أحبائي وأنصار منهجي بنيل مراد ما كمال ردائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
وجاز أحبائي وأنصار منهجي بنيل مراد مع كمال ردائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Na ga majabakin lazina amanu yana tunanin a ina baitin nan yake, to ba cikin diwani yake ba. Yawa, na ga yana kallon sama yana ta tunani wa a ina wannan baitin yake, ba a cikin wannan diwanin yake ba. Eh, in an gama na ga ma inda yake. Eh, wajazi ahibba'i, shau ya ce ka saka wa masoyana wa ansara manhaji da masu taimakon gwadaban nan nawa, masu ganin kaza su ce wannan ba ita ce faila ba, kamar yadda muke yanzu, ko za mu yi bakin jini ko za mu yi farin jini, ba ruwanmu, kai ta shafa, amma dai ka ɗebo ta ɓargara ka ce faila ce, ba mu yadda ba. Mun je yanda shehu yake, mun ga yanda sahabban shehu suke, abin bai nisa ba, har yanzu akwai sahabbansa wanda suka gan shi da idansa, wanda ya bar littafin nan da ya littafin nan wajen fita ta huɗu ce ko ta biyar. Shehu ma Nasir Adam sahabin shehu ne, ya zauna a Kaula, ya zauna a gidan shehu, ya yi karatu a gaban shehu, har yanzu yana raye. Kaga ba su nisan da za a zo a ce ai an sa wa shehu ta ci barkatai ba, ai kaza kaza, kawai ga mutum ya hau yana ta faɗar keken ɓera, ya fifita wani, ai wane ya yi kaza, ba a rubuta ba, ba a cikakken ingantaccen labari ba. To shine wa ansara manhaji, da mataimakan tafarki na binail muradin, Allah ka ba su muradin su ma'a kamali rida'i, tare da cikar yadda. Wannan baitin yana cikin wannan diwanai guda uku na bayan tani'a mai wanda ya fara da Hamza mai kisar. An kaje can zaka gani a ƙarshen tani'a, irin bugu irin ta tamu ta da, to a ƙarshe za ga wasu diwanai guda uku, a kafiyoyi ne guda uku. To Hamza mai kisra a ciki nan yake: a inni alal tahayami wal barahai habiba ilahi malja al quramai. In ka je zaka ga wannan baitin wa jazi ahibbai. Jama'a, lokaci yayi, sai dai ka san harka ce ta kamar media, wani zai ce me yasa ba ƙarasa ba, tunda abu ne wanda ba ma a taɓa sa irin waɗannan addu'o'in ma a sama ba, tunda muke yanzu ba ma sa su a sama, dokan mu ci. Eh, saboda ita addu'a ce, hasawa ce. Shi kansa littafin in ka duba abin da aka yi, an kai ruwa rana kafin a buga shi a sake shi a duniya. Eh, kafin a sake shi a duniya. Saboda haka nan da Shehu Ibrahim yana cewa arumu lil ahbabi, ina soyan tawwa masoya na kulle yusri. Allah, duk masoya na Allah ka ba su waca waca. Innal ladzina khadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu. Allah, duk masoya na Allah ka ba su arziki da wadata. Wallahi an yi, an yi, an yi, shau ga kokon mu ta dalilin ka a tafi gurin Shehu Tijjani a miƙa shi gurin manzon Allah, manzon Allah ya miƙa shi gurin Allah. Muna neman wadatuwa. Wanda suke cikin matsaloli na bashi na jari, Allah ka warware musu, ka sa su biya bashin su samu kuma ninkin ba ninkin jari nasu na kansu, da rumfuna nasu na kansu, da kamfanoni nasu na kansu, da duk abin da suke nema. Allah kai mana a zawiya. Eh, da masoya ko na nesa mako ka san so da mun ce na zawiya, wani yanzu ne sai ma waya da an tashi, malam kana cewa iya zawiya, an ce har da kai. Yawa, in dai kana cikin masoya shehun. Eh, arumul ababi kullu yusri wal takfihim ya rabbi kullu usri. Allah kai musu magani, ka isa musu daga duk kunci, kai fata fata da kunci. Eh, kaji addu'a da Shehu Ibrahim yake mana. La barrahum faqarun, kada talauci ya lallabo ya cuce su. Allah, bana son masoya na talauci ya cuce shi. Allah, muna cikin wannan addu'a ta Shehu. Eh, wala yusallatu alaihim al'adau, kada a ɗora maƙiyansu a kansu. Duk yanda za a juya na shehu shine a sama. In an buga, an buga, an buga, da ƙarshe dai wal aqibatul muttaqin, a ga mu ne a ƙarshe, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. A ga an buga, an buga, da ƙarshe dai mu ne a nasara. Shine wala yusallatu alaihim al'adau ya man yuqsidu, ya wanda yake da aiki yin adalci, Allah kenan. Rafa'atahum fadlan, Allah ɗaga su dan falala, bi zikrikal azim, na yi tawassuli da ambatanka alqur'ani mai girma. Fa agnihim qurran, Allah wadatar da su dukkan su, bi fadlikal amim, da falalarka mai gamewa. Hamaitahum, tsare su, an zikiri kulli gairi, daga ambatan duk abin da ba kai ba. Famla'a qulubahum, Allah ka cika zukatansu, bi kulli sirri, da sirri sirri sirri.
Su san Allah, su san manzan Allah, su san Ahmadiyya, su san Barhamiyya, shikenan. Bi kulli sirri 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 ghawsal asr khatam al-ijtihad sarar sirri fi kulli wa kulli sirruhu bi yumni rasulin qati lil alaiki. Eh, Allah ka cika mu da sirri, eh, kuma ka sa mi gum mallikum diyara. Allah mabiyana mallaka musu gidaje tafka tafka, inji shehu. Kaji yau har gidan da kake nema ka dan fara dan ginin ka da dan fulota, shehu ya ce a mallaka ma tafkeke, ba wai gida ba, mallikum diyara, mallaka musu gid ka jama'a sai an ƙara addu'ar nan yau, mallikum diyara, kawai komai ba ya roƙa ma. Ai na sha faɗa a cikin zawiya da ba ce addu'o'in da Shehu Ibrahim ya maka, ko ubanka bai ma irin ta ba, in dai ubanka ba malami bane, ko bai ma sanin ba wallahi. Irin abubuwan da Shehu ya roƙa a mabiyansa, wala ko ubanka bai roƙa ma wannan abun ba. Eh, a ala ni din, eh, wato addu'ar da nake ma, eh, ai da sa kake kace ni ma ko uban nawa, to ni ma har uban nawa. Wato na fito da shi fili ne, abin da yake nufi yana nufin ni ma abin da nake roƙa wa masoyan mu a nan, ba yana nufin ko uban nawa ba. To in ma ba ko uban na kake nufin ba, ko uban nawa bai roƙa min abubuwan da na gani a cikin addu'ar shehu ba. Eh, amma baban mu ya mana addu'a, domin ita baban addu'a mahaifi ta kuma tana tasiri daban. Jiya ina duba suratul Nisa'i sai na ga wata aya, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To wannan addu'a bana mantawa, mahaifina ina yaro ya rubuta min ita da yawa, kundi ya min nata da wasu addu'o'i, na taɓa gaya muku. Ya mana addu'a. To mun rabu da iyaye lafiya, dan a cikin rayuwata ni yanzu mahaifina ya kai shekara 37 da rasuwa. Kaga kun kaɗai bai 37 a rayuwata, saura nawa? Kaga ba yawa. To saboda haka kaga mun rabu da mahaifi, ni na rabu da mahaifina lafiya, na rabu da mahaifiyata lafiya, wallahi duk ɗin mai iya lafiya zan gama alfarmar sai na Rasulullahi. Saboda haka maganar gaskiya, shehu ya roƙa mana ko abin da iyayen namu ba su roƙa mana ba, domin ku ba su san gurin ba, ba su san gurin ba, amma addu'ar su kuma tana da tasiri. Abin da yasa muke magana da ɗaure ta da nasi, saboda akwai munkirai. Yanzu me zai ce mahaifi an shukur li wal walidayka ilayyal masir. Eh, ko kuwa daga Allah sai mun san gurin, mun san gurin Qur'ani, an shukur li wal, ko ba haka ba? To mun san wannan gurin. Allah, eh, an gane yayi. Eh, nas'aluka ridaka wa rida nabika, sai ce waridal ashyahi waridal walidaini, domin idan baka game da uban tsatso ba wanda ya tarbiyyar da kai Allah, wancan mahaifin na jasadi baran baran za'i. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Min jana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimi din da Allah yake da ita zaka je gurin wa zaka? Gurin malam, gurin shehi. Sai dai in Allah ya sa babanka shine malamin kuma, to kai haji da umara. Babanka ne na jasadi, babanka ne na ruhi, amma baban ruhi ya fi baban jasadi, domin shi zai sa ka je gurin Allah da kalbin salim. Dole mu daure karatukan mu da Qur'ani. Shehu gidan Qur'ani ne. Allah al'alaba shi sa ka an gane yayi. Kawai yan cikin gidan da suke ta leke leke su gano haƙiƙa muke, sanda za su sai ma da haƙiƙa baka sani ba, amma baka saka kira mu yan haƙiƙa ba wallahi. Sanda za ka ji haƙiƙa wallahi baka sani ba, baka sani ba. Yawa Qur'ani da kake wannan yau shekara mai 23 da fara tafsirin ma gaba ɗaya. To ina laifi da huɗu da uku ne ma ko da biyar? Da biyar. Shekara ta 25 za mu shiga da tafsiri. An gane? Saboda haka mu Shehu Ibrahim da Qur'ani ya mana komai da hadisai duk gashi kaji sunan Allah ne. Mu dai ƙara sayan uwa. Wani baiti ne? Mal a gurin ne kenan a sake maimaitawa. Na ga buƙata, yana da buƙatar gidajen nan. Kaji ya riƙe. Na ga da alama yana buƙatar gidajen nan. Wato a fita daga haya da waye da waye. Mallin diyara wal amwala. To wai da kuɗin kuma ma, bayan gidajen da kuɗin fal account da daloli. Wa najjihim, ka tsamar da su daga sharri, wa dim amfala, ka ba su ganimomi. A kin wujuhahum lidinikal, in sun samu kuɗin da gidajen kuma su zama naka ne, hidimar ka suke, ba wai za su fanta ma duniya ta samu ba su zama kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istagana. A'a, wato kai shehu mun gode, ya Shehu Barhama mun gode, haka ya faɗa ko? To Shehu Barhama wallahi mun gode.
Aqim wujuhahum lidinikal qawim, ka ɗayar da za zuciyoyinsu a addinin ka tsayayye, wa mudda fihim, kai madadi cikin su, bi fadlikal jasim, da falalaka gwababba mai gwabi, minhum, samar musu, wa zidhum, ƙara musu, bi qadri sidiki kulli muridin, gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka a shehu. Kan famfo ne na faila aka sake shi, ko wani tafki ne, ko kogi ne, ko teku, shehu faila kenan. Yace amma minhum, kaji shehu, samar wa muridan nan nawa, wa zidhum, ƙara musu, bi qadri sidiki kulli muridin, gwargwadon gaskatawar kowane muridi gare mu. In kai baya baya ai ma kaɗan. A hadisi ne ma kudisi, kar ka ce shehu ya an shehu nan yayi kaza, a'a, hadisi ne. Idza taqarraba ilayya abdi shibran man daga taqarrabtu minhu zara'an, idza taqarrabtu zara'an taqarrabtu minhu ba'an, wa idza atani yamshi ataituhu harwala. Waye wada haka ba Allah ba? Sai in kai kaɗan ima kaɗan, in kai to da yawa to da yawa. Waye ya faɗi wannan? To kuma bawan Allah ya faɗa haka laifi yayi? Gona damuna ta kama, baka zuba taki ba, ka je ka yi gafara babe, ba taki, ba furi, ba mammai, ba huɗa, sai dai ka ɗebi yayi. Wallahi in kaka ta yi ana ɗaure dami, kana ɗaure fuska, wa hana ka lokacin saukar damuna baka yi noma ba? To haka halarar bayan Allah take, in kana hidima sai ka wuce kowa wallahi, sai ka yadda baka da wayo, kuma komai sai da hidima. Na kwatanta muku anan, ko kajin gidan gona ka zuba su a keji, ba dusa, ba ruwa, ba magani, kuma jiran kwai kake, sai dai ka tara sun mutu. To sai kai musu hidima. Nilhum wa zirhum bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri shauqi, kuma gwargwadon shauƙin su. Faila shauƙi ne da zauki da hidima, shauƙi da zauki da sidiku da hidima. Allah ba mu abin hidima. Ba mu sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Khalifa Muhammadu Sanusi, waɗannan 'ya'yan shehun da suka zo, abin da ya ba su na hadiya su koma gida, miliyan 175 ya ba su. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, miliyan 175 ya ba su. Allah za ta mala. Wannan hadiya ce, ba magana jirgi aka kuma wannan ba, hadiya ce miliyan 175. Ni na gaya ma wannan, kuma kai Allah ya kawo ni yawa. Ba rowa a cikin harkar, ba rowa ba ce. Duk waɗannan abubuwan da kake ganin bayan Allah sun samu, ba rowa ba ce, sai dai gwargwadon samun ka. In wani zai iya a cikin 10 ya hudda ɗaya, wani a cikin 10 biyu zai iya yi, wani a cikin 10 ma uku zai iya fitar, wani kuma a cikin 10 sai ya gutsura ya gutsura. To bi kadar sauƙi dai ka je can yi in kaɗan kaɗan. Kyautar yaro sai ya gutsura kuma ya ta mita ya ba da kara, in ka ba ta wuce. Akramu wallahu. Yawa, bi kadari wa bi kadari shauki ko yace me inni uridu minka, shi ne ko Allah ina nema daga gare ka, bal bari dai ma wata alamu ka sani, inni uridu ina nufin ka, bal bari dai wata rahamu kana jin kai, laka wa minka fika summa fika kullama talabtu, laka wa minka summa fika kullama talabtu, laka gare ka ne, wa minka da gare ka, summa fika cikin ka, kullama talabtu duk abin da na nema dama min daga gare ka ne zuwa gare ka. In ma ya zo a lamarin naka a ba a tara hidima mutanen wata ƙasa, ba zan ambaci sunan ba amma dai na santa, sun ga san da ake mutanen Najeriya, especially mutanen Kano, suka tara hidima matsu ai a akwatu akwatu kuɗi sai kai wa shehu. Can sai ga wani mabaraci ya zo, masoyin Allah ko sharifi ne aka ce Shehu Ibrahim ya ce a ɗauki akwatin ya baki shi, wanda ya kai hadiyar ta yi a buɗe a gani, an ga abin da aka ma kawo tukuna. Ka san akwai wanda bai san daraja ba zai iya bayarwa. Shehu ya ce to kai ka iya bayarwa dan Allah, ni ba zan iya bayarwa ba. Kai haku ka iya fitarwa dan Allah, ai kakkai da wani ya ce ya fi ka yi dan Allah. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Mu je dai yan uwa, lokaci gaskiya ya ja. Eh, a karasa laka laka wa minka thumma fika kullama talabtu wa anta tu'til hikama, kai kake ba da hikimomi. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sai mai rajautu, ina fata, na yi ƙauna, na yayi fata Annani, ni ɗin nan, raja'atu minka, na dawo daga gare ka, bi kulli ma sa'altu, ina fata duk abin da naje na kai kokon kar in tawo san taranta. Ma'ana ba wai ya bar Allah ba, Allah ina fata duk abin da na aje kokon barata to in dawo cike da shi. Can ma yayi wannan bambada a gaban halarar annabin a Allah. Ya ce ataitu menene faqirun wa inni faqirun waqirun ataitu kala arju siwa ka wa innani, ko ba shi ba ne baitin ya sabace ni? Ataitu kala arju siwa ka wa innani faqirun waqirun la manala wa la sabara.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Ataituka ya Rasulullah, na zo fadarka, la arju siwaka, kai nake nema, bana neman waninka. Fa inni faqirun waqirun, talaka ne ni fitik a halaran nan taku akwai la manala, in ba samu wala sabara, ban yi haƙura ba wallahi, babu magana Allah ya ci shi wa inda zan yi. Ka je gidan annabi kana bara a ce ka tafi gurin wa zaka tsaya a gurin ba a baka. Kuma qara albaba walajja walija. Rajawtu annani raja'atu minka bi kulli ma sa'altu ilayka, da abin da na roƙa. Hasin khawatimul ula waluna, ka cika sa, ka kyautata cikawar waɗannan mutane da suke ce suna wani. Duk wanda ya zo ya jibinci lamarin mu, Allah ya sa ya rayu lafiya ya gama lafiya, in ji shehu. Duk wanda ya zo ya ce ya jibinci lamari na, Allah ya sa ya rayu lafiya ya gama lafiya. Hatimul ula waluna, waɗina ma fata lawwalina, ka ba mu ma abin da ya wuce na farkon farkon. Fa diddin bi diddin kenan ko. Ya man yujibu mutarrad, ya man yujibu da'awatul mutarri, am man yujibu al-mutarra, am man yujibu al-mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alu khulafa wal ard a ilahum ma Allah. To wannan aya yake kotin ɗinta, wannan addu'a da mun ca ba da wasu hikayoyi a kanta, na wanda wani dan acaɓa misali, dan kafu kafu ko dan adaidaita sahu na wannan zamani, yana yin kafu kafi ko adaidaita sahu da alfadari, a ce ya ɗau ɗan kidnapping ne misali, dan a gane. Sai da suka je tsakiyar daji, sai dan kidnapping ne ya ce to kashe karan. Ya ce na ban ma alfadari, ya ce a kawai kashe karan. Ya ce to ina neman alfarma ɗaya. Ya ce me alfarmar? Sai ya ce ina so ka bar ni in nafila raka'a biyu. Ya ce na baka, yi sauri. Ya ma tsaya kawai, da ya tsaya karatun baki zuwa da ya sujada kawai sai ya dinga amma yujibul mutar idza da wa yakshifu su'a wa yaj'aluhum khulafa al-ard ilahum Allah. Yace take sai ga wani mutum ya tawo murgujejen kato akan doki an garma da mashi, mashin yana ci da wuta, yana zuwa ya soke wannan dan kidnapping din, ya kashe shi kawai. Zai juya ya tafi mutumin wancan katon, sai wannan mai sallar mai karanta wannan aya sai jawan Allah daga ina ce da kun fi ko na zo ka nemi taimako daga amman yujibul mutar, Allah ne turo malaika ne kawai zo da siffar mutum. Wannan ma shabba haka ya to da mashin da ba zo za da ce kai shikenan ya mutu. To wannan da ya ta Shehu Ibrahim yake duk shi sa muka ga ma duk addu'o'in shehu, magana ta gaskiya ba mu taɓa ɗora irin waɗannan addu'o'in a sama ba, ba mu taɓa ba. Muna ɗan rowa su kaɗan haka ba ka ɗan yi mamaki wallahi. Wallahi ina ɗan kwanci haka kawai sai na ji kaman ana maimaita min ita wannan ta bismillah ɗin. Sai na ce da yau mu yi ta, amma dama ai ba doka aka sa mana kan mi ba, mu ne muke ganin yana da kyau mu yi a cikin gida. Ya man yujibu da'awatal mutarri, ya wanda yake amsa addu'ar mabukaci, faltakashafa ma masana min durri. Allah ka yaye mana abin da ya shafe mu na cutarwa. Allah duk abin da yake durru ne, cuta ta jiki da ta komai, ta rashin nutsuwa, Allah yaye mana. Musalliyan ala nabiyil hadi, ala nabiyil mustafa, ina mai salati ala nabiyil mustafa, abu sa annabin nan abin zabi, wa alihi da alayansa, musalliman, ina mai yin taslimi, musharrifan abin ɗaukakawa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To barakallahu, barakallahu. In yi haka ni ma ko yawa, alhamdulillah. To yan uwa, an yi addu'a, Allah ya amsa mana, Allah ya warware mana dukkanin matsaloli.